الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar 29 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1432, wanda ya daidai da 30 ga watan bakwai shekara ta 2011 ta miladiya. Kuma ci gaba da karatunmu, ko kuma in ce darasinmu na ƙarshe insha Allahu kafin watan Ramadan, wanda muke sa rai a sanar da mu yau ko gobe, la'alla ko jibi. Za mu tashi kan matashiyar da malam ya kira qada hawa'ijin nas. Haka ne ko? Yawo. Wannan kamar da muka ambata, insha Allah shi zai zama darasin da daga kansa za mu tsaya sai bayan Ramadan insha Allah, a watan Shawwal nasta'nifu, sai mu koma kuma insha Allah mu ci gaba har zuwa inda Allah ya yassare mu gama wannan littafi bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Kuma kamar yadda muka ambata ranar nan ko makon da ya gabata, insha Allah darasin tafsiri wanda aka san ana yin sa a watan Ramadan, insha Allah za a fara shi gobe Lahadi insha Allah. Allah maɗauki ya ba mu lafiya, ranar Lahadi, sawa'un an fara azumi gobe ko ba a fara ba, insha Allah zai zama za mu fara wannan darasi na tafsiri a masallacin Galadanci kamar da aka sani insha Allah. Ina fata Allah maɗauki ba mu iko, isa kuma albarka abin da za a ambata. Qada'u hawa'ijin nas, qada hawa'ijin nasi, wato biyan buƙatar mutane ko yi wa mutane hidima. Daga cikin kyawawan abubuwa da kyawawan halaye na musulmin kirki, ya zama cewa a kullum cikin hidimar mutane yake, yana ƙoƙari idan mutane sun zo gare shi da wata buƙata, suna son a yi musu wani abu, to ya zama mutum musulmi a shirye yake ya karɓi wannan kira, a shirye yake ya zama cewa kullum aikinsa shine yadda idan mutane sun shiga damuwa ko suna da buƙatar wani al'amari da zai taimake su ga maslahar duniyarsu ko kawar da mafsada, wato wani abu na barna, ya zama cewa wannan mutumin yana cikin hidima gare su. Wato dai abin da ake nufi, ya zama mutum shi na mutane ne. Wannan shine abin da za mu tattauna a kai. Duk inda mutane suke sha'awar a yi wani abu na taimako, wani aiki za a yi, gini ne, wani ne ba shi da lafiya, wani ne za ya ɗora, wato ya yi rufin kan gidansa, za a je a taimaka a ɗora masa, ko wani al'amari nasa da ba zai iya shi kaɗai ba, a sa masa hannu a taimaka a biya masa wannan buƙatar. Gonarsa ce ta gaza ko ya gaza aikinta, a taya shi da abin da za a iya. Auren yarsa ne ya zo, ba zai iya ba shi kaɗai, a taimaka masa. Duk waɗannan irin abubuwa, mutum ya zama yana ciki yana taimakawa ‘yan uwansa musulmi, to a kansa za a tattauna a yau insha Allah. Malami yake cewa mastujlibat ni'amullahi wastudfi'at niqamuhu bimithli ta'atihi wat taqarrub ilayhi wal ihsani ila khalqihi. Wato ba a taɓa jawo ni'imar Allah ba subhanahu wa ta'ala, mutum ya wani abu da zai jawo Allah ya masa ni'ima, ya aikata abin da zai zama shine sababin Allah ya masa ni'ima, kuma a kawar da shine wastudfi'at, a tunkuɗe niqamuhu, azabar Allah Maɗaukaki. To ba a taɓa yin wannan abubuwa guda biyu ba, jawo amfani, jawo ni'ima tare da tunkuɗe bala'i, ba a taɓa yin su ba bi mithli ta'atihi, da wani abu kwatankwacin a ce mutum ya da'a da Allah. Ma'ana babu abin da ya kai ga a ce kai mai da'a ne ga Allah, wattaqarrubi ilaihi, da kuma kusanci zuwa ga Allah, sannan kuma wal ihsan ila khalqihi, da kyautatawa zuwa ga halittar Allah. Wannan shine abin da yasa malami kawo magana.
Ma'ana, duk abin da kake so a duniya ka samu na wata ni'ima, ko a lahira ka samu aljanna, ko wani abu da ya dame ka na damuwa, ko wata azaba, ko tashin hankali, ko musifa, ka kau da shi ya zama cewa bai same ka ba, to babu wata hanya ta tunkuɗe wannan irin a ce kai mai da'a ne ga Allah, mai kusanci ne zuwa ga Allah, sannan kuma kai mai kyautata wa mutane ne. Wannan magana kyautata wa mutanen ita ce wato maudu'in, ko shine maudu'in a darasin da malami yake so mu. Yace wa dinul hanifu, shi addini wanda yake mai kyau, tsayayye, wanda ya karkata daga ƙarya ya koma gaskiya, ja'a bil ilmi wal amali, wato addinin musulunci ya zo da ilmantar da mutum da jan hankalinsa akan yayi ilimi kuma yayi aiki. Musulunci ne addinin da ya haɗa tsakanin ilimi da aiki. Banda shi, sauran addinai, ko dai ka sami wani addini yana mai da hankali akan harkar ilimi amma babu aiki, kamar addinin Yahudu, ko kuma aiki ba tare da ilimi ba, kamar addinin Nasara. Yawwa, amma musulunci yana kiran mutane zuwa ga ai ilimi kuma ai aiki. Wato ba addini ne wanda yake ta'alim ɗinsa, abubuwan da yake koyarwa, ba a iya ganin su a ƙasa ba. Addini ne da duk abin da aka faɗa a ilmance, to za ka gan shi kuma a waƙi'ance, a aikatance, yana yawo a bayan ƙasa. Wani shine sifa babba ta addinin musulunci. A amara bi ikhlasil ibadati, shi wannan addini, wato mai shi kenan Allah maɗauki, ya yi umarni da kyautata ibada da tsarkake ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnil mu'amala, da kuma kyakkyawar mu'amala. Duk mutumin da zai yi ilimi amma kuma mu'amalarsa ba ta da kyau, to bai cika abin da ake so a gare shi a addinin musulunci ba. Lalle ya zama yana da ilimi, yana kuma da kyakkyawar mu'amala. Kada ya zama ga ilimin ba mu'amala, kada ya zama kuma ga mu'amalar ita kadai ba ilimi, sai jahilci, wannan shi ma ba shi da amfani. Yawwa, lalle ya zama kana da mu'amala bisa ilimi. Idan mutum ya damu da ilimi ba tare da mu'amala ba, to zai rasa abin koyi, kuma shi ba za a ɗauke shi abin koyi ba. In mutum ya mai da hankali akan mu'amala ba tare da ilimi ba, zai ɗauki abin da ba gaskiya ba ma ya ɗauke shi abin kirki ne, saboda me? Shi jahili ne. Da haka dole ne a ce a haɗa ilimi tare da yin aiki, mu'amala mai kyau. Sannan malam yake cewa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, malam Ibn Taymiyyah yana cewa man abadallaha, duk mutumin da ya bauta wa Allah, wa ahsana ila nasi, kuma ya kyautata wa mutane wajen mu'amalarsa, fa hadha qa'imun bi huquqillah, to wannan mutumin shine wanda ya tsaya da haƙoƙin Allah, wa haqqi ibadillah, da kuma haƙƙin bayin Allah, fi ikhlasid dini lah, a cikin wato tsarkake addini ga Allah subhanahu. Ma'ana kenan ba a samun mutumin kirki baya taimakawa mutane. A dunkule abin da malami ke faɗa kenan. In dai mutum mutumin kirki ne, to za ka gan shi yana cikin hulɗar mutane, yana cikin taimaka musu wajen mu'amalar su, ko da da shawara ne, in ba shi da wani abun aljihu ko ba shi da ƙarfin da zai taya su, to zai sa bakinsa alal aƙalla ya faɗi alheri, ya ce in ai kaza, in an yi kaza, za a samu kaza mai kyau. To kaga wannan yana nuna mana muhimmancin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana, wato fiyayyen mutane shine wanda ya mu'amala da mutane, ya cakuɗanya da ya cuɗanya da su, ba wanda ya ƙaurace daga mutane, ba ruwansa da kowa ba, a ce wato baya shiga hulɗar mutane, a nan yake neman aljanna. A'a, sai ya zama kana mu'amala da mutane, kana hulɗa da su, su yi mu'amala da kai su ji daɗi, su yi mu'amala da kai su ji ba daɗi, ka kalli cewa wannan abun yana buƙatar darasi a gunka, ka tuba mu Allah, ka canza halinka, ka zama mutumin kirki. Idan mutum bai hulɗa da mutane ba, ba zai san cewa yana da wani hali da yake buƙata ya gyara ba. Haka ne, zai tsammanin komai nasa a daidai yake, kuma sai ya ta kuskure bai san cewa kuskure ba ne, musamman in jahili ne shi. Amma idan yana mu'amala da mutane, to wata ran zai yi wani wani laifin, wata ran zai kyautata ma wani, sai wani ya tambihi idan ya masa wani abu marar kyau, ya ce malam, me yasa kai mun abu kaza? La'alla bai san ba kyau ba ne, daga ranar sai ya sani. Amma wanda baya mu'amala da mutane ba zai iya samun wannan wato darasi a wannan babbar makaranta ba. Sannan malam ya ce wa khidmatun nasi barakatun fil waqti wal amal. Hidimar mutane, a ce mutum ya ba da lokacinsa yana taimakawa mutane, wato albarka ne A cikin lokaci da kuma aiki. Ma'ana, idan mutum mai hidimar mutane ne, to Allah na sawa lokacinsa albarka, Allah na sawa aikinsa albarka. Yawwa, duk abin da za ka yi na taimakon mutane, to za ka ga shine babban abin da kai ka fa'idanta da shi. Naka ko in kai kaɗai ne ka samu fa'idar, sai idan ka yi aikin alheri za ka samu fa'idarsa. Idan kuwa ka taimaka wa mutane, to bi iznillahi tabaraka wa ta'ala za ka ga cewa Allah ya sa albarka a lokacinka, Allah ya sa albarka a aikin da ka aikata. Muna fatan Allah ya sa mana albarka duk abin da muka ambata da baki ko muka aikata da gaɓuɓɓanmu ko muka neme shi na ilimi. Yace wa sababun fi taysiri ma ta'assara, kuma taimakawa mutane da shiga hulɗarsu da shiga sabgarsu da taimaka musu da yi tare da su wajen duk abin da zai amfane su, sababi ne da wato yake sauƙaƙe abin da ya ƙuntata. In kana cikin ƙunci da damuwa, ka rasa yadda za ka yi, to ka shigar da kanka cikin wata hanya ko wani mashru'i ko wani project na ka taimaka wa 'yan uwanka musulmi, za ka ga cewa Allah maɗauki kai ɗin ya sauƙaƙa masa wani abu, ya sauƙaƙa maka wani abu da ya ƙuntata a gare ka. Ma'ana dai, duk mutumin da yake son Allah ya yalwata masa, ya tausaya masa, ya ji kansa, ya sa masa albarka a lokacinsa da aikinsa da kuma abin da ya sa a gaba, to ya shiga cikin taimakawa mutane, kada ya zama yana ganin su yana gudu, ko saboda yana tsoron a taɓa masa abin hannunsa, ko kuma kullum ya ce ba shi da lokaci, baya sha'awar ya taimakawa mutane. In baya son ya taimakawa mutane, to Allah maɗauki zai bar shi cikin nasa kuncin, ba zai sami mai taimaka masa ba. Haka ne ko ba haka ba? Dama haka abin duniya yake. Idan ka ƙaurace wa mutane, kana da damar ka taimake su, sai ka gudu ka koma gefe ba sa ganin ka, to kai ma za ka shiga kunci, ba za su sani ba ma, ballantana su sa maka hannu, domin ba kai mu'amala da su ba. Amma in kai mu'amala da su, domin babu mutumin da zai ce zai bugi ƙirjin shi har abada ba zai shiga kunci ba, babu. Dan adam dole ne Allah maɗauki wata ran ya jarraba shi ya rasa wani abu, Allah ya jarrabe shi da wani abu, ko rashin lafiya, ko a jikinsa, ko a ɗansa, ko a matarsa, ko wani abin duniya nasa ya rasa shi a hatsari da makamancin waɗannan. Kuma duk wanda ya shiga wannan yanayi yana buƙatar wani ya taimaka masa, alal aƙalla duk kuɗinsa, ko da hatsari ne a zo a ɗaga shi daga inda ya hatsari, yana buƙatar wannan, ko ba haka ba ne? To idan mutum ya zama baya sha'awar taimakawa mutane, baya mu'amala da su, zai shiga kunci, Allah kuma ya bar shi a cikin kuncin bai taimaka masa ba. Shi ne abin nufi. Sannan malam yake cewa ya qulu alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa man yassara ala mu'sirin, duk mutumin da ya sauƙaƙewa wani mutumin da yake cikin kunci, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, to shi ma Allah zai yassare masa, zai sauƙaƙe masa a duniya da lahira. Mutum yana taimakawa mutum dama a lahira? Mutum yana shiga kunci ka zo ka cire shi? In ba a babin ceto ba, ba wani mai iko a lahira ya taimaka ma wani, ko? Ashe a duniya idan ka taimaka ma wani, sakamakon ka shine a baka taimako a duniya, kuma sannan a baka taimako a lahira. Ka samu riba ɗaya ko biyu? Riba biyu. Yawwa, don haka ka taimaka wa ɗan uwanka daga wani kunci da ya shiga, ka yassare masa shi, ka fidda shi daga wannan damuwar, ko da ta sa'a guda ce, ko da ta lokaci guda, ka taimaka masa, to Allah maɗauki shi kuma zai sauƙaƙe maka naka abin da ya dame ka a duniya sannan kuma a lahira. Wannan Muslim ne rawaito shi. Yace wa shari'atu, ita shari'ar Allah, ja'at bil hathi ala ta'awuni bainan nas, ta zo da kwadaitarwa akan ayi taimakon keniya, taimakon juna tsakanin mutane, wa qada'i hawaijihim, da kuma biya musu bukatunsu, abinda suke buƙata a taimaka wato ai musu, wasa'i fi tafriji kurubihim, da kuma wato ɗawainiya da ƙoƙari wajen gusar da damuwar da suka shiga ciki. Tafrij shine ka yaye wa mutum, ka buɗaɗa masa bayan yana kunci. A ce a furaj, abin da ake nufi shine ƙofa mai faɗi. Farraja kamar ku cika, ya buɗe wa mutum ƙofar da zai wuce in yana cikin kunci. Tafrijin kurub, kurub kuma ita ce damuwa da humum da kunci da mutum zai shiga, na zuciya ne ko na dukiya ne ko na lafiya ne da wata damuwa, to ka zo ka fidda shi, Ka buɗe wata ƙofa da zaka ja hannunsa ka fidda shi daga wannan halin, shi ake nufi da tafrijul kurub. To wannan abun shari'a ta zo da umarni da kwaɗaitarwa a kansa. Abubuwa na ya faɗa da shari'a ta zo da kwaɗaitarwa a kansu? Na farko, ta'awuni tsakanin mutane, taimakekeniya. Yawwa, in wannan na buƙata a taimaka masa, wancan ma buƙatar ta taso a taimaka masa. Sannan kuma da biyan bukatunsu, idan mutum yana da buƙata a taru a taimaka masa. Babu wani ɗan adam da zai ce maka shi baya buƙata a gun kowa. In dai ɗan adam ne, to yana buƙata alal aƙalla a gun ubangijinsa. A gun mutane ma yana da buƙata, to ballantana wurin Ubangiji. To a haɗu a riƙa taimakawa mutane, ana taimakawa juna da kuma ɗawainiya wajen yaye musu damuwa. Wannan babban abu ne. Ya kulu alaihi salatu wassalam, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, duk mutumin da ya yaye wa mutum, nafasa ma'ana ka yaye wa mutum, ka ɗauke wa mutum, raf'i, ka janye wa mutum, ka kawar wa mutum wani kurba. In an ce kurba, ana nufin damuwa da baƙin ciki. Min kurabi duniya, daga damuwa ta duniya, mutum yana cikin kunci, ka je ka cire masa wannan abun, to nafasa Allahu anhu, kai din da kai masa wannan, Allah kai ma zai cire maka, ya kawar maka kurbatan, wata damuwa, min kurabi yawmin qiyama, daga damuwar da akan samu ranar tashin alƙiyama. A wannan hadisi mun san shi, mun karanta a cikin Arba'in Nawawiyya ko? Yawwa. Daga cikin manya-manyan ma'anonin da suke cikin wannan hadisi da za su nuna maka fa'ida babba ita ce a kurabin yawmin qiyama. Wasu malamai suna cewa la'alla wani zai ce wannan hadisin ya zo da wani abu, la'alla saɓanin abin da aka saba ji. La'alla a nan muka yi magana ko kuma a darasin a hadisin ne, a darasin Arba'un. Abin da muka sani shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: man ja'a bi falahu ashru amsalha. Haka ne? Duk mutumin da ya zo da wani aikin kirki ya aikata shi, to Allah zai bashi kwatankwacinsa guda 10, ma'ana kamar ka ce za a bashi lada 10 in mutum ya aikin kirki ɗaya. Wa man ja'a bisayyi'ati, wanda kuma ya aikata wani mummunan aiki guda ɗaya, fala yujza illa mithlaha, shi kuma ba za a saka masa ba sai da kwatankwacin wannan abun guda ɗaya. Mun fahimci wannan ayar? Me muka fahimta a nan? Cewa idan kai aikin kirki, ana fara baka lissafin ka ne da nawa? Lada 10, ko? To nan gashi mutum ya yi aikin kirki, amma an ce za a yaye masa kurbatan. Ya ce kurbatan da tanwinin nan mufrad ne dama, ko? Mufrad munakkar, ma'ana mutum zai fahimci kenan in kai ɗaya, to kai ma za a baka ɗaya. Ka yaye wa mutum musifa ɗaya, za a yaye maka musifa ɗaya. Haka muka fahimta wannan hadisi? Haka ne ko baka ba? To malamai suka ce ba haka ba ne. Suka ce idan muka dubi kurabi yawmil qiyama, kurbatan wahidatan, damuwa guda ɗaya daga cikin damuwoyin tashin alkiyama, babu wata damuwa guda ɗaya da take in ka dube ta ƙwaya ɗaya ce ita. Duk damuwa inda ta tashin alkiyama ce, tana da alaƙa da wasu damuwoyin daban. Don haka idan aka ce an yaye maka wata damuwa ta tashin alkiyama, to lalle akwai wasu abubuwan daban da suke da alaƙa da ita. Yanzu misali a ce an yaye maka musifar hisabi, musibar hisabi, kaga kenan ai maka hisaban yasira. Musibar da ake da ɗan adam ke shiga wajen hisabi ba wai ta iya hisabin bace. Akwai tsayuwar, akwai zafin da zaka ji, akwai gumin da zai keto maka, akwai musifa iri iri sun kai fiye da 10 a wani ma. Haka ne ko? Ashe kenan idan aka ce ka yawo wani mutum a duniya wani abu guda ɗaya, to ba ƙwaya ɗaya ne kai za a yi maka a lahira ba. Wannan misali ne na cewa wata babbar damuwa guda ɗaya wadda akwai ƙarƙashinta akwai damuwoyi da yawa na tashin alƙiyama, to Allah maɗauki zai yaye maka ita. Mun fahimci wannan abu? Yawa, don dai tabbatar mana waccan magana cewa duk mutumin da ya yi aikin kirki, to haƙiƙa a Allah maɗauki zai bashi wato sakamakon abun ninki 10. Ina fata mun fahimta. Yawa, a wannan hadisin Muslim ya rawaito shi.
Yace wannan abu bi badlil ma'ruf wal ihsani ila al khalqi tahsulu al khatima. Mana yake cewa ta hanyar bazlul ma'rufi, bazl abin da ake nufi yada abu, ka miƙa, kai ta ba da shi wani abu, abin alheri, aikin kirki, ko kuma wato kyautatawa ga halittar Allah, ka riƙa miƙawa, ka ba da sallama, ma'ana ka riƙa cewa mutane assalamu alaikum, wannan shi ma ma'arufi ne babba. Ka ga ɗan uwanka, kada ka gimtse fuska, ka saki fuskarka, ya ji daɗi in ya ga fuskar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan akwai alheri a ciki, domin yana ba shi fassara ta abin da ke cikin zuciyarka. Zai ji daɗi cewa wannan ɗan uwan nasa yau salim alim yake, ba a cikin damuwa ba, kuma bai niyyar mummunan nufi ga duk mutumin da ya kalla ba. Wannan shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ma'arufi. To sannan ka taimaka wa mutum da wani abun aljihunka ko kuma da hannunka, yana buƙatar a taimaka, ka sa hannu a taimaka masa, ko ka ba da wani abu na duniya. Duk wannan shi ake cewa bazlul ma'rufi, ka miƙa abin da yake shine abin kirki, wato da shari'a ta san shi, wato cewa alheri ne. Wal ihsan ila al khalqi, da kuma kyautatawa halittar Allah subhanahu wa ta'ala. To da waɗannan abubuwa ne tahsulul khatimatu, mutum yake samun kyakkyawar mutuwa. Kyakkyawar mene? Mutuwa. Wannan abun wani darasi ne a cikin wancan hadisin da malamin nan ya kawo mana yanzu, a nan ya fahimto shi. Ya muka gane wannan abu? Zan tambaye ku, wa ya gano ya aka fahimci wannan abu, cewa akwai kyakkyawar mutuwa, mutuwa akan alheri, idan mutum na taimakawa mutane? Kun ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, ko naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk mutumin da ya yaye wa wani dan uwansa mumini wata damuwa a nan duniya, to Allah zai yaye masa damuwa a lahira. Wa ake yaye wa damuwa a lahira? Ba mumini ba? To ashe wannan hadisin ya nuna in mutum na taimakawa mutane zai mutu a musulunci. Kamar mu gane me ake nufi ba ko? Domin in aka ce za a taimaka maka a lahira, kamar an gama baka labarin cewa za ka mutu ne a matsayin mumini. Domin duk mutumin da ya mutu ba mumini ba, ba zancen a yaye masa wata damuwa ko da guda ɗaya a damuwar lahira. Domin in mutum ya mutu a matsayin kafiri, ina mako masa? Wuta ce. In dai mutum ya mutu a matsayin kafiri. Ashe wannan hadisin yana ba mu labari ne, kai dan adam, in kana so ka mutu a matsayin mumini, to ka riƙa taimakawa mutane. Domin wannan hadisin nassi ne kuru-kuru akan wannan maganar. Ina jin mun fahimci abin da ake nufi. In kana taimakawa mutane, ka ɗauke wa mutane damuwa, ka yaye musu masifar da suke ciki gwargwadon abin da kake da shi, to Allah ya gaya maka, manzo Allah kai sallallahu alaihi ya gaya maka cewa za a yaye maka masifa ranar tashin alkiyama. Wannan ma'anarta shine za ka mutu a matsayin mumini, muminin da ya cancanta Allah ya taimaka masa, ya ɗauke masa masifa. Mun gane wannan? Wannan sirrin al-Imam an-Nawawi ya faɗe shi a cikin sharhinsa na wannan hadisi din. Yake cewa wallahi akwai wani sirri da ke cikin wannan hadisin da mutane da yawa ba su gano ba. Shine hadisin yana gaya mana ashe idan mutum na so ya husnul khatima, ba muna addu'a cewa ya Allah ka sa mu cika da imani ba, to idan mutum yana so ya cika da imani, ya riƙa taimakawa ƴan uwansa musulmi. Yau ka shiga halin wannan ka taimaka masa, wannan na cikin damuwa ka taimaka masa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa in kana taimakawa muminai, to Allah zai taimaka maka a lahira. Babu kuma wanda ake taimaka masa a lahira in ba mumini ba. Mun gane wannan? Ashe kenan ana baka wato assurance cewa in kana taimakawa mutane, insha Allah za ka yi mutuwar alheri, mutuwa ko dai ka mutu da faɗin la ilaha illallah, ko kuma alal aƙalli ko ba ƙarshen magana ka ita ce la ilaha illallah ba, dai za ka mutu da imani a zuciyarka, a tashe ka a matsayin mumini, ka je gaban Allah, Allah ya ga halin da kake ciki na damuwa, a yaye maka wannan damuwa. Maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta faɗuwa haka kawai. Mun gano wannan sirrin da ke cikin hadisin? Yawwa, Allah mu ɗauke taimake mu. Wa alaikum assalam. Na'am.
Wannan damuwa da ake faɗaɗar da mu suka yaye wa ‘'yan uwan muminai.
Na'am.
To, in ka ji labari damuwar ta samu, ka je ka yi ko sai an kawo maka kuka.
Na'am.
An ƙara mutum ya yi.
Kaza kaza ya dame ni.
Na'am. Kowanne idan ya samu, in dai har ka taimaka wajen yaye wannan, ba wannan ɗin ake kallo ba. Shi wannan abin da zai taimaka shi ne wajen ikhlasinka da mubadara, ƙoƙarin ka yi tun kafin a kawo maka, wannan ya fi alheri. In ka ji labari mutum na cikin damuwa, sai ka yi ƙoƙari ka taimaka a yaye damuwar tun kafin ma a kawo maka ƙara. Wannan ya fi alheri fiye da a ce ka zauna ka san abin kana jira sai an kawo maka shakuwa, in ba a kawo maka ba, ba za ka taimaka ba. Amma in aka kawo maka ɗin kuma ka taimaka, duk dai ya shiga cikin wannan ɗin, insha Allah za ka samu alherin. Domin babban abin da ake ɗora wannan hukuncin akai shine akwai damuwa, kai kuma ka taimaka an yaye ta, sawa'un labari ka ji ko kuma tun daga wato sai da aka kawo maka ƙara. Kowane ɓangare babban abu dai shine ya zama kana da ishami, kana da wani taimako da ka bayar wajen yaye damuwar ɗan uwanka mumini. Yawwa, amma idan ya zama ka yi tun kafin a kawo maka kuka, wannan kuma ya fi a ce ka zauna sai da aka kawo kukan. Wannan ɓangaren fifiko ne na ladan, amma asali insha Allah za ka samu.
Kaiwa kukan fa?
Na'am?
Kaiwa kukan akwai illa?
Kaiwa kukan ma'ana shi wanda ke cikin damuwa ne kai kuka, idan ba al'ada ba ce a wurinsa a matsayin bara, ba matsala ba ce. Ai kowa ɗan adam akwai damuwar da yakan shiga tafi ƙarfinsa, akwai kuma ta yau da kullum. Yau kada mutum ya zama wato kallan ne shi alan nasi. Me ma'anan kallan alan nasi? Ya zama kwata-kwata a rayuwarsa ba shi da kataɓus, a kullum sai ya zo ya roƙi cewa a bashi abin da zai ci, yana da ƙarfin da zai je ya aiki. Wannan ba daidai ba ne, musulunci baya son wannan. Kana da ƙarfin zaka aiki, je kai aiki, amma duk aikinka kai duk kuɗinka ma za ka iya shiga wani yanayi da kana buƙatar ƴan uwanka su kawo maka ɗauki. To wannan ake nufi. Yawwa, amma ba ka ɗauki rayuwarka gaba ɗaya kullum sai ka tashi an yi sallama a masallaci sai ka miƙe, to ya jama'a, to dama dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nafasa an mu'min, to yau ina cikin ba abun karyawa. Wannan banda tona asirinka da tozarta kanka, akwai kuma halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi, shine halin bara. Bara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ta.
Ya Ya ɗauki laujensa.
Sharaɗin Na'am.
Mutum ya ɗauki laujensa ya je jeji. Ya samo ciyawa.
Na'am.
Ko ya ɗauki gatarinsa ya fassaro.
Yawa.
Ya kawo. Amma bai samu mai
Mai saye ba, na'am.
Kuma ga dare zai bai awo.
Na'am. Sai nemi a taimaka masa. Sai nemi a taimaka masa, ba laifi. Yawwa, ya ɗau laujensa ya yi ciyawa, ya ɗau gatari ya saro ice, ya zo ya rasa mai saye. Kaga dai ya yi ƙoƙari. Yawwa, babban abin da musulunci fa yake koyar da mu ya jama'a, ina so mu fahimta, shine a mutum ya dogara ga Allah wato a zuciyarsa, sannan ya ɗauki sababi, ya dogara ga kansa wajen sababin me zai yi ya samu abinci. Kada ka ɗora wa jama'a nauyin kanka, ya zama cewa wai a'a haƙƙin al'umma ne su ci da kai, haƙƙin al'umma ne su ɗauke rayuwarka. Wannan musulunci bai zo da wannan ba. Yadda zai zama cewa kullum harkar ka bara, duk abin da ya taso shine ka je kai kuka, wannan halin ba a san sa. Yawwa, wajibi mutum ya zama yana da abin da zai yi ya ci abinci, muddin yana da lafiyarsa, yana da ƙarfi. Kana da ƙarfi da lafiya, tashi ka je ka nemo. Ai ga mutane nan suna aiki iri-iri, babu mutumin da zai ce a shi ya fi ƙarfin aiki kaza bayan kuma ba komai a aljihunsa, in ba mai girman kai ba. Yawwa, girman kai shine mutum zai sa, wato shi zai sa mutum ya zauna haka kawai ya ce shi sai yana zaune a gida wai a zo a ci da shi. Wannan rashin basira ne. Wannan abun kullum muka tashi magana akan sa za ga ana ta faɗa da wato fito da jijiyar wuya, saboda damuwar da al'umma suke ciki a halin yanzu, musamman mu da ake cewa Hausa Fulani. Kullum mutum ya tashi magana akan wannan abun zai ji ransa ya ɓaci. Sai ka yi tafiya ka ga yadda mutanenmu kullum su ne bara a gidan mai. Babu gidan mai a Najeriya da za ka je daga Kano zuwa gaba, kai can zuwa kudu, duk inda ka je gidan mai za a taso maka ri haka. Wani hakika ba shi da abin da zai iya yi ne, ko makaho ne, ko hannunsa babu, ko kuma gurgu ne ba zai iya tafiya ba. Amma wani akwai damar da zai iya yiwa, wani kuma ƴan uwansa suka rabu da shi, ko kuma wani ma ɗauka ya yi ibada ce, wai idan an shiga irin wannan maskana ɗin ibada ce dole sai ka yi bara. Babu wannan a cikin musulunci. Musulunci bai umarce mu wai dan mutum ya zama abin da kuke cewa musaki, wato ya zama hannunsa babu, ko ya zama kuturu misali, ko gurgu, ko kuma ya zama makaho, shikenan ibada ce a kansa, tilas ne a kansa ya bara, wai in ba haka ba rayuwarsa ba za ta albarka ba.
Wannan ba a musulunci ba ne, al'adar Bahaushe ce. Ko a ce idan mutum yana neman ilimi, a wai ba zai samu albarka ba sai yayi bara. Ai ba ku manta ba irin abin da ake faɗa a shekarun baya, la'alla yanzu ma kila har yanzu yana nan. Wai ka ga mutum idan almajirai da suke yawo a cikin gari suke neman abinci ɗin nan da daddare misali ko da rana, wannan abincin da za a ba su tuwo ne miyar kuka, su zauna su jagwalgwala shi su ci. Wani wai wannan tuwon shine ya albarka a gunsa. Wai idan almajiri ya dawo da guntun kwanansa da abinci a cikin guntun abinci a cikin kwanansa, ka ɗauka ka ci, wai za ka yi albarka. Waye gaya mana wannan abu? Saboda haka kawai ba don komai ba sai a tilasta wa mutane akan cewa rayuwarsu ba za ta tafi ba sai da wannan kaskanci din. Kaskanci ne, baya cikin umarnin Allah, baya cikin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yawo da kwanan ana bara baya ciki, kuma ba wata albarka da take cikin wannan abu. Ko haƙuri, kila ba za ku ji, za ku ji ba daɗi, ko musamman ana ramomi. Yau wannan ita ce haƙiƙa in dai magana ce ta addini. Umarnin da Allah ya yi, umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi shine a yi karatu. Karatun akwai albarka a ciki, yawwa. Amma ba duk wani abu da almajiri ya wasu abin da suke yi ba karuwa suke wanke wanke ba, ko ba haka ba ne? Kuma wannan ma duk albarka ce a ciki? Ba sai yiwu ba. Karantarwar musuluncin nan namu fa tana da tsafta, kuma Allah Maɗaukaki bai sa musulmi ya zama kaskantacce, ya zama kullum mu ne ake terere ga suna a jarida ana mana gori ba sai tarin almajirai, ba mu da tarin masu karatu. Ko ba haka ake mana ba a ƙasar nan kullum? Duk jaridar da zaka karanta za ga ana ce mana mu ne muka fi yawan destitutes, waɗanda suke ba su da aikin yi, ba dama su, sai dai a taimaka musu, mu ne muka fi yawan almajirai. A ce mutum a ƙasa muna da almajiri kimanin miliyan 19. Miliyan 19, wani duk almajirai ne masu yawa a kan titi. Ka kaddara cewa wato waɗannan kowa yana da digiri guda ɗaya a wani fanni, za a mana wannan wulaƙancin da ake mana? A ce ɗaukar aiki ba za a yi ba, nan ba za a ɗauki ka kullum tafi malam almajiri. Haka fa suran mu take. Ba mu ce wai mu zo don mu rayu dole sai mun ɗauka kanmu a duniya ba, amma tunda dole mu rayu a duniyan nan muna da rai, to dole kuma fidda kanmu da kaskanci. Amma wannan kaskancin da za a zauna mutum ya zauna ya jefa kansa, ba za mu ce wasu sun jefa kuma mu muka jefa kanmu a ciki, saboda rashin fahimtar mu da karantarwar addinin na hakika. Muka ɗauki wasu abubuwa al'adar mu ce, wani ne can yana amfanuwa da abun, almajiran da za su je su tattaro abun su ya kwashe, shi ya zo fito da wannan maganganun ya gaya mana domin a ci gaba da irin wannan rayuwar. Ko ba haka ba ne? To Allah maɗauki ya kyauta. Dole mu fidda kanmu daga irin waɗannan damuwa, wa illa mutum zai ci gaba da ganin kaskanci. Me muke magana? Badlul ma'ruf wal ihsani ila al khalqi tahsunu bihi al khatima. Mutum zai mutu mutuwar alheri, ya zama cewa ya mutu a imani in yana taimaka mutane. Wa tusrafu anka aw wa tasrifu anka mitata su'i, kuma za ta kawar maka mummunar mutuwa. Mun ai mun fahimci wannan a wani hadisin ko? Yawwa, zai zama mutum ba zai mutu mummunar mutuwa ba. Ya qulu alaihi salatu wassalam, sana'iul ma'rufi taqi Masari as-su'i. Ayyukan alheri shine sana'iul ma'rufi, ayyukan da bayi za su aikata na kirki, taqi suna kiyaye masari'a. Masari'a shine faɗuwa, yawa wurin faɗuwa inda mutum za a kada shi. Masari as-su'i faɗuwa mummuna, wal afatil muhlikat da kuma musifu da masu halarkarwa, wato musifu da kuma abubuwa masu halakar da mutum shine wal muhlikat. Allah Maɗaukaki ta hanyar aikin alherin da kai kake aikatawa na taimakawa ɗan adam, to zai sa ya zama cewa duk wata musifa da mutuwar cikawa mummuna shine Masari su'i, mummuna cikawa, Allah zai kawar maka da ita. Wal afati da musifu, wal muhlikat da abubuwan da suke halaka mutane. Wa ahlul ma'ruf fi dunya, masu aikin alheri a duniya, hum ahlul ma'ruf fil akhirah, su ne masu wato zama cikin daɗi da annashuwa da alheri a lahira. Nas'alullah ta'ala an yaj'alani wa iyyakum min ha'ula'i. Wa qada'ul hawa'iji sadaqatun mabdula, yanke wa mutane ko kuma wato yaye musu ko biya musu bukatunsu sadaka ce wadda mutum ya ba da ita. Ya qulu Ibn Abbas, ko sadaka ce wadda zaka ce kamar an baka sadaka ne kai kanka.
Abdullahi dan Abbas yana cewa man masha bi haqqi akhihi liyaqdiyahu, duk mutumin da ya tafi dangane da haƙƙin wani ɗan uwansa domin wato ya biya masa shi, falahu bi kulli khutwatin sadaqa, to a kowace takawa da yayi akwai sadaka da za a bashi, ma'ana akwai lada da za a rubuta masa, kamar ya ba da sadaka ne. Misali kana zaune sai ka ji labari wani ɗan uwa ya shiga cikin damuwa, sai ka tashi ka je gidan ka duba shi ka gaishe shi, kuma ka ɗan kawo wani abu da zai tallafa masa rayuwarsa, alal aƙalla ko da na wannan rayuwar ne. To wannan takawar da za ka yi daga gidanka, duk takun kafarka guda ɗaya kamar ka cire sadaka ne ka bayar. Sadaka kuma guda ɗaya da za ka bayar, idan ka ba da sadaka lada kowace guda ɗaya da ka bayar lada nawa za ka samu? 10. Ashe kamar a ce maka duk takawa ɗaya za a baka lada 10, domin duk sadaka ɗaya ladanta 10 ne. In ma sadakan nan fi sabilillahi ce, lada nawa za a fara lissafi? 700. Mun gani? Yawwa, ashe kenan ka tashi kawai domin kai ɗawainiya, ka je wannan ofis kana neman wannan aiki, ka rubuta takarda don a taimaka wannan, ka ɗauki wayarka ka buga wani don Allah ga wani nan yana zuwa a taimaka a bashi wani abu kaza, duk wannan yana cikin taimakawa ɗan adam. Yawwa, ga wani nan matarsa ba lafiya ta zo haihuwa kaza da kaza, wallahi an rasa yadda za a samu kaza, da Allah in ya zo ka taimaka masa. Wannan wayar kawai da kai akwai albarka a ciki. Ballantana ce ka taka da kafarka ka je wani wuri, ko da ba kai ne mai taimakon ba, to ka haɗa shi da wanda zai taimaka masa, wani alheri ne. Wato duniyan nan ya ƴan uwa musulmi, ko in ce addinin nan namu baya sha'awar dan uwanmu yana cikin musifa haka kawai kowa ya juya masa baya, wannan ba daidai ba ne. Duk mutumin da ke cikin musifa, wani in an ji labari kar a bari sai ya zo ya faɗa, wani ba zai iya zuwa ya faɗa ɗin ba, to a taimaka masa. Ka je ka ce ni ko na ga wani fa yana cikin abu, da Allah a taimaka masa. Ba sai ka yi terere yadda zai rasa mutunci ba, amma ka faɗa inda abin zai amfani. Yawa, wani daga cikin ƴan uwanmu kaza da kaza yana buƙatar kaza, don Allah a taimaka masa. A gaya wa shugabanni, a ce a gaya wa wannan, a gaya ma wannan wanda zai taimaka, a taimaka a haɗa masa wani abu da zai fita daga wannan damuwa. Wannan halaye kuma muna nan a cikin su, halaye daban-daban. A kowace rana zaka sami ɗan adam sama da 100 da suke cikin irin wannan hali, ko in ce dubbai. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa, ka je asibiti ka gani, ka je asibitocinmu ka ga yadda a gaban likita za a rubuta wa mutum magani, ya zo hannunsa yana makyarkyarta, yana rawa, tunani da kuma fargabar ina zai je ya samu wannan kuɗi wanda za a sai maganin nan. Da a ce masu hali alal aƙalla yawo kawai suke zuwa asibiti, su zauna a bakin ƙofar asibiti ko kuma su sa wasu wakilansu suna rubuta musu. Akwai waɗanda suke irin wannan abu, suna da wakili a asibiti ya zauna ya ga mutanen da suke cikin tashin hankali, an rubuta musu kuma hakikatan ba su da yadda za su, sai ya kira su ya rubuta sunansu, ya buga wa mai gidansa waya, ana buƙatar kaza wani. Wani fa abin da zaka ba shi 500 ce, naira guda 500, wani ma 100, wani 300. A lokacin da zaka je ka sa waya, katin waya na 3,000, wani haka yake sawa ko ba haka ba ne? Wani kuma yana ga waya BlackBerry, a duk wata sai ya biya mata 3,000, yana shiga yana intanet. Mun san BlackBerry ko abu wasu masu irin wannan abu. Wani kuma rayuwa dai mun sani kowa da yadda ya ɗauko ta. Wani abin da yake kashe wa motarsa kawai a kyale-kyale, a ado, a menene, ya isa ya taimaka ma wani a asibiti. Mu riƙa zuwa asibiti, mu riƙa ganin yadda 'yan adam suke wahala. Wannan abun ko ɓangaren sa kawai muka taimaka, muka taimaka wa wasu, muka yaye, wallahi ladan da Allah maɗaukaki zai ba mu ba kaɗan ba ne. Yawa, ɗauki rana ɗaya kawai a ce kullum za ka je asibiti ka gaida marasa lafiya, ko baka ba su komai ba, ka kwantar musu da hankali cewa ka ji cewa ƴan uwanka ne waɗannan, ka dawo. To ballantana a ce ka bi asibitin nan ka taimaka, ka rage musu wata damuwa. In gado ka bi, misali albashi ka samu wani 50,000, ya ɗauki ya bi gado gado ya ba su naira 50 50. In misali a ward ɗaya akwai gado guda bakwai a nan, bakwai a nan, ba 14 ba, in ka ba su 50 50 kowanne gado, nawa ka bayar? 700, ko ba ka ba ne? 700. Mai ɗaukar 50,000 ya ba da 700, ba zai ji komai ba. Wato shi abin mu tsara ne kuma mai niyya mai kyau, shi ne fake da wahala. Kar ka kallo wato sai ka ba da abu mai yawa sannan za ka samu ladan. In ka ba da kaɗan ɗin nan, wani wannan kaɗan ɗin naka yana buƙatar sa saboda ba shi da ita. Mun fahimci abin?
Yau da haka mu sabar wa kanmu wannan hali na taimakawa ɗin gwargwadon halinmu, musamman mutum ya fara da maƙotansa waɗanda suke kusa da shi. Wannan abun yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. To malami yake cewa wa khidmatun nasi miftahun lil khairi, yi wa mutane hidima mabuɗi ne na alheri. In kana son alheri Allah ya buɗe maka shi, to ka taimaka wa mutane kai ɗin. Wa ta'tiluha fathun lishururi, barin taimakawa mutane, ka watsar da ba ruwanka da kowa, kai rayuwarka kai kaɗai, baka san kowa ba sai kanka, to wannan shi kuma buɗe ƙofar sharri ne. Wanne sharri ya kai a ce kai ka shiga damuwa, kowa ya rabu da kai? Alal aƙalla ko wannan ka samu a matsayin sakamako baka ji daɗi ba. Yawa, yaqulu Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim yana cewa wa qad dalla al-aql wan naql wal fitratu wa tajarib al-umami, da hankali da Qur'ani da hadisi da fitra, ginin halittar mutum yadda aka gina shi akan tunani mai kyau shine fitra, wa tajarubul umami, da kuma wato yau da kullum na al'ummomi, wato experience na mutane, harkar yau da kullum, sun yi nuni a ikhtilafi ajnasiha, cewa mutane gwargwadon saɓanin jinsinsu, wa milaliha, da kuma addinansu, wa nihaliha, da mazhabobinsu. Nihal jam'in nihla, milal kuma jam'in milla, milla addini, nihla kuma ɓangare a cikin addini ɗaya. Mun gane ƙungiyoyin addini, yawa, hanyoyin addini, wannan ya zo hanya kaza, wancan hanya kaza, wancan hanya kaza. Yawa, to waɗannan hanyoyi su ake ce manihal. Duk yadda mutane suka saba a addininsu, a tunaninsu, a mazhabobinsu da jinsinsu, sun yi ittifaqi ala anna taqarruba ila rabbil alamin, akan cewa wato kusantar Ubangiji, wa talabu mardatihi, da neman yardarsa, wal birri, da kuma kyautatawa, wal ihsani, da kyautatawa da ila khalqihi, zuwa halitta, zuwa ga halittar Allah maɗaukaki, min a'zamil asbabi, suna ga cikin manya-manyan sabubba, aljalibati li khairin, li kulli khairin, waɗanda suke jawo mutane duk wani alheri. Wa anna abdadaha, kuma cewa kishiyar haka, a bar taimakon mutane, babu birri, ba kusantar Ubangiji, min akbaril asbabil jalibati li kulli sharrin, suna cikin manya-manyan sabubban da suke jawo wato kowane irin sharri. Duk alherin da muke so a duniyan nan, to muna samun sa ne ta hanyar ibada ga Allah da da'a gare shi da bin da kyautatawa maslahar mutane. In aka ce za a bar mutane haka, babu taimako, babu wato cuɗe ni in cuɗe ka a cikin rayuwar kowa, kawai a bashi yayi ta kansa, to haƙiƙa mun buɗe wa kanmu ƙofofin sharri. Yawa, loka da a rayuwa irin ta da, kafin wannan mai kuke cewa rayuwar zamanin yanzu, wannan material life inda muke shiga muke cikinta, kowa ta kansa, ina halal ina haram ɗin da muke ciki yanzu. Kafin wannan zamanin kowa ya sani cewa a da mutane musifinsu na yau da kullum sun fi sauƙi fiye da yanzu. Yanzu ga arzikin duniya tana da shi wanda a da babu shi. Yanzu an tono abubuwa daga ƙasa, daga arzikin Allah daga ƙasa an tono arziki da yawa, duniya ta fi da kuɗi. Amma kuma lalacewa da rashin albarka wadda ake da shi yanzu ya fi na da. Haka ne ko ba haka ba? A da ɗan kaɗan sai ce maka amfani, ɗan taimako kaɗan za a yi maka sai ya warke maka damuwa da yawa. Kuma a ƙauyukanmu mun sani da rayuwarmu, kowanne gida an san halin da ake ciki a rayuwa ta ƙauye. Daga ɗan abu ya faru, to a gun zaman da ake yau za a tattauna, to yau fa kaza a gidan wani, da Allah ya za mu, me za mu taimaka, duk wannan rayuwar. Amma rayuwa ta zamanin yanzu, wani yana can a gefe a gidansa, ba a san me yake ba, ba a san daga shi sai ƴaƴansa. Musamman ka shiga manyan birane, wani makocinsa ma fa bai san shi ba, ko ba haka ba ne? Bai san waye nan gefensa ba, bai san shi ba, bai san sunansa ba, bai san daga wanne gari yake ba. In an tambaye shi wannan mutumin mata nawa ne da shi, ƴaƴa nawa, ba zai gaya maka ba. Ko ya sunansa cikakke, zai ce wallahi na ji dai ana ce masa wani. Alal kaɗan ke wanda zai iya faɗi. To kun wannan rayuwar hakika ba ta da alheri. Yawa, wajibi mu dawo kan rayuwa irin ta da, ta cuɗe ni in cuɗe ka, na san halin da kake ciki, ka san halin, ba lallai sai mun riƙa tallan kanmu ba, amma alal aƙalla rayuwar yau da kullum tana sa mu fahimci halin da wani ke ciki. Ya zo ya zauna a cikin mu, yayi zugumi, yayi tagumi, an saba ganin sa da walwala, ya ba da labari, a hira, a tattauna, a yi magana akan kaza, amma ya zo ya tagumi, wani me ya faru ne? In ya so ya bayyana, wallahi kaza ne da kaza da kaza, a lokacin sai a duba a ga me za a yi. Mu daina barin mutane haka kawai kowa ya shiga cikin damuwa.
Kada kuma sannan mutane kuma mu saba da tallan wahalhalun kanmu mu ɗora wa mutane shi ma, ma'ana ban da bara. Amma in an shiga halin da lalle yana buƙatar a taimaka, to lalle wajibi ne al'umma su taimaka wa mutum. Yace wal ma'rufu dhakhiratul abadi, shi aikin alheri da zaka taimaka wa mutum wato shine harsashin ka na har abada. Yawwa, wasa'yu fi shu'unin nasi, taimakawa mutane da ɗawainiya wajen taimakawa lamurran su, zakatu ahlil muru'ati, shine tsarki ko zakkar wato mutane masu mutunci. Duk mutumin da yake mai mutunci ne shi, to mutuncinsa a cikin al'umma shine a ga ya shiga cikin lamarin al'umma yana taimaka musu. Ya zama kana cikin mutanen da in an gan ka za a ji daɗi cewa ka zo, kada ya zama kana gudun mutanenka. A nan nake tambihi da'iman in irin wannan munasaba ta kama akan wasu mutane da za ka ga Allah maɗauki ya hore musu gwargwadon abin da za su iya, alal aƙalla ko maƙotansu na gaba da na baya da wannan gefen da na gefe, gabas da yamma, kudu da arewa, alal aƙalla gida huɗu su taimakawa a sati sau ɗaya za su iya, suna da wannan damar. Amma sun bar zaman garin saboda wai kada su zo a riƙa ana roƙonsu. Wannan abin misali a nan mu nan garin Birnin Kudu muna da shi yayi yawa. Mafi yawan manyan mutane da muke da su a garin nan, manya-manya da yawansu ko gidan weekend ba su da shi a garin nan, ko ba haka ba ne? Gidan weekend, na ce gidan weekend, gidan da alal aƙalla zai zo ya kwana ɗaya, ya zo Asabar ya tafi Lahadi in ma'aikaci ne. Wani ma ba aiki yake ba, amma ba shi da alaƙa, ba zai zo ba. La'alla kila ko sai yana da sha'awar harkar siyasa ko a zaɓe shi nan gaba, sai a fara zuwa ana yan wasu abubuwa, a jawo waɗannan, a jawo waɗannan, a shiga wannan haka, a taimaka wannan, ana rubuta sunanka, kayi kaza, kayi kaza misali. Yau ana yi ko ba a yi dai mun na sani. Ko idan da ka kaddara cewa waɗannan manyan kowa yana da gida a cikin garin Birnin Kudu, duk sati za ka zo ka gan shi, alal aƙalla in an zo roƙon da ba sa so a roƙe su, ya ce da Allah ya haƙuri yau ba da shi. Wannan bai fi sauƙi ba da a ce kwata-kwata ba ka ganin sa, wani ma mutumin baka san ma ɗan garin ba ne kwata-kwata, sai lokacin da ya tashi neman a zaɓe shi. Ana nan ko ba a yi? Duk wannan ba daidai ba ne. Kuma duk wani gari da yake so ya ci gaba, za ka ga ba haka al'umma su suke ba. Sauran garuruwa ka je ka gani, sai sun matsa wa mutum a garin su ya zo ya gina gida ya zauna a garin. In ba haka ba su zauna lafiya da shi ba, ba ruwansu ba da shi, ba sa mutunta shi. In ya zo ma siyasa za su yi, ba ruwansu da shi, ai ba garin su yake zaune ba. Ko ba haka ake ba a wasu wuraren? Amma mu nan sam, wani babban mutum fa yanzu da zaka ce ga Alhaji Muhammadu, mun sha labarin da shi nan, mutum ɗaya a garin nan yanzu da zai ce zai iya ba da umarni kowa ya bi, akwai shi? Babu da shi. Wannan kuma wallahi ba abin takaici ba ne. Amma gari da yawa a cikin da nan jihar da wanda ba kuma nan jihar ba, babu garin da za ka same su da irin wannan yanayin namu mara kyau haka. Yauwa, za ka samu alal aƙalla akwai mutum ɗaya, ko saboda kuɗinsa ko saboda alfarmar da yake da ita, influence ɗinsa, da ya taɓa zama wani abu, ko da Abujansa yake ko a Kanansa ko a Kaduna, alal aƙalla sati ko wata ɗaya ba zai zo zai shiga cikin harkar mutane, ya ji me suke ciki, labarin su, ba ko dan saboda wata manufa ta siyasa ba, a'a, haka kawai al'adarsa ce. Za a ga mutane suna son sa. Ko a ce yana da gida a cikin garin, a tsakiyar gari, ana zaune tare da shi, an ga shigarsa, an ga fitarsa, zai hulɗa da mutane, to za a ga cewa in ya ba da umarni cewa jama'a mu haɗu, mu haɗa kai mu kaza, za a ga samari suna bi. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma in ya zama mutum ya zama ya koma gefe ba ruwansa. Yanzu an yi wani misali ai anan lokacin da aka yi rigimar ƙona gidan da ke nan, ba wasu manyan mutane sun zo ba daga wani wuri suka zo su hana samari wannan abu, samari sun hannu. Amma akwai wani mutum ɗaya da ya rasu wanda ya taɓa cewa nan a nan, kasance ko da ya halinsa yake kafin ya rasu, da ya zo ya sa samarin nan, saboda yana zaune a cikin gari, ko meye shi da diya halinsa yake, wannan tsakaninsa da ubangijinsa, mun fahimci wannan. Amma da ya zo, saboda yana zaune cikin mutane, mutane alal akalla suna ganin yana cikin hulɗa tare da su, da ya zo ya magana mutane sun ji. Wannan ba na nan, amma an ban labarin wannan abu, kuma na ɗauki darasin na kalle shi a ciki. Don haka dole mu ba da shawarwari ga manyanmu su shigo cikin mutane, ai hulɗa da su. Yawwa, wanda suke tare da su su riƙa ba su wannan shawarar. Amfanin ka zama mutum da za a amfani da shi dama shine ka yi amfani Mutane, amma ba kawai a ce wannan shine wane, Alhaji wane shine profesa wane, Dakta wane, ba irinsa a wuri kaza ne, duk ba zai ma amfani ba, kai ma ba zai ma amfanin ba idan ba aikin alherin kai ba. Allah maɗauki ce maka. Tayyib, ina ne mu sauri mu karasa ko? Yace wal ma'ruf dhakhiratul abadi wa sa'i fi shu'un an-nas zakatu ahli al-ma'rufati ahli al-muru'ati wal kasalu 'anil fada'ili. Kasala wajen yin aikin alheri da falaloli, bi'sar rafiqu, tir da shi a matsayin aboki. Kasala a ce ita ce abokiyar zamanka da'iman, kai malalaci ne, baka tunanin ya za ka yi ka fidda kanka daga damuwa, a'a, sai idan wani abu ya same kullum kai ta jereren labarin gidanka. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata a ce baka da kasala, ka tashi komai kankanta, komai kashin sana'a a ce kana yin ta, komai kashin ta je ka yi ta, za ka ga Allah maɗauki ya sa maka albarka. Mutane masu kuɗi da dama a tarihin duniyan nan asali daga dako suka fara. Za ka ji ana faɗa, a hira da Alhaji wane babba wanda yake da kaza, yana da kaza, yana da kaza, sai ana fara hira da shi za ka ce shi bai taɓa boko ba, kaza da kaza, da ya fara karatun allo sannan ya kama dako. Daga dakon nan yana yi yana yi har ya zama yana da baro, kamar da a ce yana da kura. Daga nan sai gashi ya yi mota, motan nan ta haya, tana haya a hankali a hankali, sai ya zama yana da manyan motoci na ɗaukar kaya. Shikenan, daga an yi manyan motocin ɗaukar kaya kuwa za ga gwargwadon hali sai abu ya ta zuwa mutum. Don haka wannan ba kashi ba ne ka fara da dako, ba kashi ba ne ka riƙa barema. Yawwa, ka je ka yi noma a gonar wani a baka kuɗi ka samu abin da ba kashi ba ne ka bi birkila ka yi aiki kana kwaba masa siminti kana miƙa masa, ya fi ka zauna a gindin bishiya ana miƙo maka kunu daga cikin gida, in an taimaka, in ma an samu an baka kenan. Ko a ce yau kana da nairar da zaka sai kunun, gobe babu. Ina fatan fahimci wannan. Samari, dan Allah ku daina wannan zaman, zaman haka kawai, zaman gindin bishiya, zaman dakali mara amfani. Wajibi a tashi ayi aiki. Duk mutumin da ya ɗauki kasala, to malam ya ce bi'sar rafiqu, kasala tir da ita a matsayin abokiyar zama, da ita ce halinka, tir da ita. Wa hubbu da'ati war rahati, da san hutu. Yawa, shine addu'a. Addu'a shine ya zama cin mutum ya zauna haka kawai shi ma zaune. Yawa, warraha da hutu, yurithu minan nadami ma yarbu ala kulli mut'a. Idan mutum ya zama yana son ya ci yana kwance kuma ya huta kawai, shi kullum ya huta, to wannan abu yana gadar da nadama, irin nadamar da wato yarbu ala kulli mut'a, wadda ta fi ta ƙetare, shine yarbu, ta za'ida, ta wuce duk wani daɗi da mutum yake so ya ji. Duk daɗin da kake so ka ji, to idan kana da kasala, kana son hutu, ba za ka yi aiki ba, to nadamar da za ka yi inda za a tara ta wuri guda ta fi duk daɗin da kake so ka ji. Mun fahimci wannan? Yau don haka ba hali ne mai kyau ba mutum ya zauna kawai, kai ba komai ba sai son ka huta ka ji daɗi, kuma baka zama komai ɗin a duniya ba. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi daga cikin mutanen da ya faɗa da ya ce Allah baya son su, shine akwai ailun mustakbir. Waye ailun mustakbir? Matalauci mai girman kai. Gashi talaka kuma tsabar girman kai. Yawa, shi ba zai aiki ba, sai dai ya zauna, kuma mutane sun wuce ya zage su. In ya ga motar wani ya zaga, ce kaga barayi, ko ba haka ba ne? Yawa, shi kuma wani nan alal aƙalla in sataye shi da ubangijinsa. Amma kai ka zauna a gindin bishiya ba kai aiki ba, ba kai komai ba, ka ki ka je ka nemi na kanka, wani ya zo ya wuce, wani ya gina gida mai kyau, wani ya kaza. Wannan kalmomin sunan su hassada. Yawa, duk yadda zaka faɗe su mutum in ya ji hassada zai ce. Amma in kana neman naka ba ruwanka, wani ya samu nasa ta hanya mai kyau ya samu, ba ta hanya mai kyau ya samu ba, ubangijinsa ne zai kai wannan faɗar da kai kayi giba kuma za ka samu zunubi, ko ba haka ba ne? Yawa, don haka da baka faɗa ba ka je ka nemi naka, Allah maɗauki sai buɗe maka fiye da nasa wancan ɗin. Yawa, duniyan nan ba ƙarewa arzikin Allah yake ba. Ba mu taɓa ganin arzikin da muke da shi yanzu kamar da faɗa ɗazu, da babu shi a Najeriya. Ko gashi kuma ana zunubin, ana abubuwa, ana yin me, amma kuma Allah maɗauki yana sakin mutane suna yin wannan. Don haka ku ƙyale mutane, kowa da alaƙarsa da Ubangiji, Allah shi ya santa.
Kai kar ka zauna gindin bishiya da lalaci da son hutu, kuma sannan ka tsammanin cewa a duk abin da wani ya samu to wato sata ne ko kuma wato ba ta hanya mai kyau bace, kuma kai ba ruwanka a ciki. Yace wa min al-masa'ibi inda dhawil himami, yana daga cikin musifu a wurin masu himma, adamu qasdin nasi lahum fi hawaijihim, rashin nufin wato wasu mutane, wato salihan bayi masu himma babba, su suna jin cewa musifa ce, kamar Allah ya ɗora musu bala'i ne aka idan suna zaune ba su ga mutane sun zo sun ce da Allah su taimaka musu ba. Mun fahimci zancen? Shi yana zaune yana so ya taimaka wa mutane, yana ganin duk ran da rana ta fito ta faɗi wani bai zo ya ce da Allah taimaka min da kaza ba, sai ji kamar Allah ya jefo masa bala'i. So yake ya ji mutane suna zuwa suna neman taimako a gunsa, shi abin da ke sha'awa kenan. Kun ga wannan sai mai hali mai kyau. Yawa, ga shi ne abin da malami ke faɗa, adamu qasdin nasi, rashin nufin mutane, lahum gare su, fi hawaijihim, a ce ba sa zuwa wurin su. Yaqulu Hakim ibn Hizam, Hakim ibn Hizam yana cewa ma asbahtu wa laysa ala babi sahibu hajatin illa alimtu annaha min al-masa'ibi. Yace ban taɓa wayar gari ba in wayi gari, yau na wayi gari, gari ya waye mun, ya zama cewa babu mutumin da ya zo ƙofar gidana yana buƙatar wani abu in taimaka masa, yace illa alimtu, sai face na ji a zuciyata cewa wannan ranar ko wannan abun min al-masa'ibi, wallahi masifa ce da Allah ya dora mu. Kamar yadda mutum zai ji idan Allah ya dora masa rashin lafiya ko ya yi hatsarin mota ko makamancin wannan, su a da haka suke ji idan sun wuni ba a zo an nemi taimakon su ba. Ta kun fahimci zancen nan? To Allah ya kyauta. Mu yanzu gudu muke a a nemi taimakon namu, ko ba haka ba? Wani ma in ka gan shi ka san zai nemi taimakon sai ka canza hanya ko ka gimtsa fuska, in waya ya bugo sai ka kashe. Yawwa, a buɗe ƙofa, a ba wa mutane dama, kai masa kalma mai kyau, ka ce don Allah kai haƙuri, wallahi ba ni da shi. In ma ba ka so ka tona wa kanka asiri cewa ba ka da shi ko ka yi rantsuwa akan ƙarya, ka ce ka yi haƙuri babu hali. Kaga babu hali dai wata kalma ce mai faɗi ko? Yawwa, babu hali, babu halin bayarwa, la'alla babu niyya yanzu ko kuma babu abin, duk wannan za su shiga. Amma ka gaya masa kalma mai kyau, wannan shine mafi alheri. Kar ka guje shi saboda kawai baka so a taɓa abin duniyarka. Sai ce wa bi khidmatin nasi tajzibu af'idatahum, kai bawan Allah, da hidimar mutane ne zaka jawo zuciyarsu. In dai kana hidimar mutane to za ka ga mutane suna son ka. Me yasa ma waɗancan masu so a zaɓe su kafin lokacin siyasa ya zo, me yasa suke wancan? Ba so suke zuciyar mutane ta jawo zuwa gare su ba, su ji ana son su, idan an zo jefa kuri'a sai zama ka jefa masa saboda yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Haka ne ba haka ba? Ashe kenan shi wannan ihsani idan aka yi shi don Allah yana sawa a samu soyayya daga mutane. A qala sha'iru, zai rufe wannan darasin da maganar wani mawaki, yana cewa ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum فطالما استعبد الإنسان إحسان. Mun ji abin da ce? Ahsin ila nasi, ka kyautata wa mutane, tasta'bid qulubahum, in kai haka zaka bautar da zukatansu, ma'ana zaka ga cewa zukatansu sun zama kamar bayi gare ka sai da kace su yi. In har kana wa mutane hidima, ka shigo yanzu idan aka samu misali, yanzu a ce misali shugaba ne a gari, ko sarki, ko chairman a jiha gaba ɗaya, ko gwamna, ka zo misali ana aiki yana hidima yana kaza yana kaza, ko a zo ana wani aiki misali a zo ana kwashe bola ko wani abu, ya zo ya sa hannu. Ga wasu can suna zaune a gindin bishiya, lokacin da aka fara aikin sun ƙi tasowa, da ya zo shi kuma sai ya sa hannunsa shi ma yake yi. Don Allah akwai wani wanda zai ji nauyin ya tashi? Sai shi ga wannan ma shi ma ya zo ya yi. Saboda hidiman nan da kai wa mutane sai ka bautar da zuciyarsu, sai su yi maka abin da kai kake so. Amma wanda ya koma gefe so yake shi a girmama shi da kafafa da tinƙaho, to sai ga mutanen sun dube shi ba komai ba. Amma idan ka kaskanta ka zo ka zama kai ne mai yawan mutane hidima, to sai ka ga mutane sun ce ka ga wani har tawaru ma ya zo ya yi wani abu da kansa ya taimaka, shi ne da kansa yake ba mu kaza. Yanzu ka je ka samu a ce wani shugaban al'umma In ka je gidansa, shi zai tashi ya baka shayi, ya baka ruwa, ya menene, ya zauna. Irin wani halin za ka gani a gun misali Larabawa, in ka je gidansu, misali yanzu muna da malamai, in muka je musu ziyara a gida, malamanmu da suka koya mana a Madina, za ka je gidan mutum, shi ne fa koya maka aji, amma shi zai tashi ya zuba shayi ya baka, ya rarraba wa ɗalibansa. Mu tashi mu ce a'a, mu za ka ba mu mu raba, sai ce a'a wallahi su ku baki na ne. To yanzu wanda zai maka wannan, duk umarnin da zai baka cikin sauƙi zaka ga zaka bi, saboda me? Yayi maka wannan hidima din. To haka dan adam yake. Amma lokacin zaka ga ka kame kai kawai, sai dai ka sa yara su komai, za ga mutane ba za su girmama ka ba. Yawwa, shi dan adam yana da tasa, wato yana da nasa halin. Yawwa, ka nuna kai nasa ne sai so ka, ka bankare ka koma gefe, shi ma sai ya rabu da kai, ko da ba abin da za ka yi masa. Zaka cuɗanya da mutane ɗin nan wajibi ne mutane su koyi ta, kuma za ta yi musu amfani. Sai ce fatala masta'badal insana ihsanu. Sau da yawa za ka ga cewa ihsanu, shi kyautatawa mutum, ista'badal insana, yana bautar da wato mutum. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sa mu cikin salihan bayansa waɗanda kullum aikinsu shine as-sa'yu fi qada'i hawaijin nas, ya ƙara mana taimakon juna da ƙaunar juna da san juna da ƙoƙarin zama lafiya da juna, da kuma duk abin da ya taso na bala'i akan junanmu mai ƙoƙari mu yaye shi gwargwadon hali, ba sai an yi talla ba. In ka ji abin, je ka taimaka. In kuma ba za ka iya ba, ka gaya ma wani wanda zai iya. In mutum ɗaya ne, mutum biyu ne za su iya, je ka faɗa, sai an gaya wa al'umma baki ɗaya, zo ka taimaka. Allah subhanahu wa ta'ala mu ma ya taimake mu, ya ba mu ikon taimaka ma wasu, kuma ya yaye mana wato damuwar da muke da ita, ko kuma damuwar da la'alla za mu shiga cikin ta ranar tashin alƙiyama. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da muka ambata, insha Allah darasin tafsiri za a fara shi gobe ne, ba yau ba insha Allah. Yawa, gobe insha Allah a Galadanci za a fara darasin tafsiri. Na'am, na'am, na'am.
Kan darasin nan da aka yi.
Na'am.
Gaskiya muna da wani bawan Allah.
Na'am.
Muke mai abin nan Sabon Gari ɗin nan.
Sabon Gari, na'am.
Yara na ce masa ɗan Juba.
Ana ce masa?
Ɗan Juba, shi shayi yake yi.
Na'am.
Baya roƙo, taɓa gani ya je ya sanar da wani yaro.
Baya roƙo.
Shi kuma yana da irin ɗan matsalar nan ta farfaɗiya.
Eh.
Wallahi za ka ya shi a kai shi asibiti ma an gani.
La ilaha illallah.
Wallahi ya rabu.
Subhanallah. Subhanallah. To ba laifi, insha Allah za a samu ai wani abu insha Allah a kansa. Allah ya sare mana, Allah kuma ya bashi lafiya.
Kuma akwai tablet ɗin da yake sha.
Na'am.
Da an tara da masa shi ya sani.
Na'am.
Shi yake sha ko da a gidan da yake
In aka samo masa shi, abin zai sauƙaƙa. Ai akwai shi a gunsa. To ba matsala, za mu samu insha Allah. Allah ya sare.